Jawabi zuwa ga gwamnatin tarayya ko saƙo zuwa ga gwamnatin tarayya kamar yadda muka saba, wanda yake kowa ya san halin da ƙasar take nema ta shiga a yanzu. Shugaban ƙasar Amerika Trump ya ɗauki alwashin zai kawo ma Najeriya hari don ya kare Kiristoci. Wani fitinannen Kirista daga arewacinmu ya je ya kai ƙara wai ana wa Kiristocin Najeriya kisan kiyashi. Har suka zo suka sa motion a majalisar su ta ƙasa cewa yiwuwa ɗaukan ma Najeriya matakan soja, ma'ana ɗaukan ma musulman Najeriya matakan soja daga Amerika, cewa ana ta kashe Kiristoci ba ƙaƙƙautawa. Saboda haka majalisa ta yi zama har ta ba shi shugaban ƙasa dama ya ɗauki matakan soja don ya zo ya kare Kiristocin Najeriya. Wanda kowa ya sani zai zo ya kare Kiristocin Arewa ne, waɗanda iyayenmu da kakanninmu suka ba su wuri suka yi masallatai, wai suka yi cocina a Sokoto, a Gusau. Yanzu haka babban masallacin Juma'a a Gusau da Tudun Wada. Titi ne kawai ya raba masallacin da wata katafariyar coci. Benaye a cocin, babban guri wanda shike rayuwar Gusau gaba ɗaya a wurin take, to nan cocin take. Har Turawa suna zuwa wurin, kwancen su hankalinsu a kwance. Wanda a Gusau yanzu ba a ma neman izinin gini. Coci ba ta neman izinin gini, sai dai mu musulmai ne muke fafataka neman izinin gini ana hanawa. A ƙasanmu, a garinmu, amma su za a hana su. Ga cocina na Arabi'a tsakiyar Gusau, ba a neman izini. Mu da muka zo aka ba su filaye, aka ba su komai. Ga suna a Kebbi, ga suna a Katsina, ga suna a ainihin Kano. Har local government suke da ita. Ga suna tsakiyar birnin Kano, kasuwancinsu shine su ne suka yi kowa kasuwanci. Ga suna a Abuja, ga suna a Kaduna, ga suna a Niger, ga sunan a ainihin Borno, ga su Adamawa, ga sunan Taraba, duk arewa ce. Ga sunan Yobe, ga sunan Nasarawa, ga sunan Jigawa, ga sunan abinan Benue, ga su Kwara, ga su Kogi, hankalin su kwance. Hasalan ma duk wata fitina da ta taso ta kashin musulmai, kashin gilla, kowa ya sani Kiristocin nan su ne sanadiyya. Hausa suke ji, Fillanci suke ji, komi namu iri ɗaya ne. Iyayenmu sun ba mu da malamanmu mu zauna lafiya da su. Kundin tsarin mulki ya ba mu damar kowa ya addininsa. Su Sardauna haka suka kulla, su Tafawa Balewa. Bayan su suka kashe Sardauna, su suka kashe Tafawa Balewa, su suka kashe Murtala, su suka ƙirƙiri yaƙin Zangon Kataf, su ne Tafawa Balewa, su ne yaƙin matsalolin abin da yake faruwa a ainihin Plateau, su ne Taraba, wurare da yawa a Plateau da Taraba da ma nan Kaduna akwai inda musulmi bai isa ya taka ba. Amma duk da haka, saboda cin amana da Kiristocin arewacin Najeriya suke da ita, da neman rashin zaman lafiya, da neman dole ya isa an kafartar da yankin, bari a san ya za a yi a ƙirƙiro dukkan fitintunu. An ƙirƙiro wannan ba ta yi ba, an ƙirƙiro wannan ba ta yi ba.
Yanzu an dawo an ce to bari a gayyato sojoji a je a ce ana kashin gilla. Wanda kafin a kashe Kirista ƙwaya ɗaya a arewacin Najeriya an kashe musulmi 100. Na ji wani ya yi analysis wai kafin a kashe wai Kirista ɗaya an kashe musulmi 20. Wani 20? Kafin a kashe Kirista ɗaya an kashe musulmi 100 a arewacin Najeriya. Amma wai an je an kai ƙara wai za a kawo hari. Za a kawo hari, za a zo a kare. Can kudancin Najeriya musulmi ba su isa su je ba. Su ɗauki shanu su kai masu, su tare mota su banka mata wuta. Fulani suke can a je a sa sojoji a halbe sojojinsu, su halbe shanun, su halbe Fulani. Mutum bai isa, musulmi ya isa ya kafa gida ba, ko ya sai gida ko ya sai shago a can, nan ko sun mallaki komai. Amma da haka cin amana kiristocin ƙasar nan ya kai sai sun nemo mana fitina a arewa. To shawarar da muke ba gwamnatin tarayya shine ba wata wata nan magana batun cewa wai aje a ba Trump hankuri ko wani abu. Kawai Najeriya ta yanke hulɗar jekadanci tsakaninta da Amurka. Kawai. Ni ina tare da masu wannan ra'ayin. Tunda dole yanzu su ƙasar Afirka sun lalace, sun zama mata, sai sun yi uwar gijiya. To su canza uwar gijiya mana. Su canza uwar gijiya. Su nemo wata uwar gijiyar wadda za ta taya masu faɗa da Amerika. Shine muna da ainihin ƙasar Rasha, muna da ƙasar Rasha, muna da ƙasar China, hatta ƙasar Koriya ta Arewa. Waɗannan ƙasashe guda uku, ko shakka babu za su iya taimaka ma Najeriya, kuma dole ba wata ƙasar ta isa ta shigo ta. Wannan abin da ya kamata kenan a yi. Amma magana cewa tsaya ana wasu wata wata wata, in dai kara ce, abin da ake kira kara, gaskiyar lamari ai Najeriya dai ta wa Amerika kara. Amerika ta zo ta ainihin ta yaƙi Falastinawa, ta rugurguza su, bata bar wanda an musulmi balantana wanda a Kirista. Najeriya ta yi shiru, Afirka ta Kudu ta yi magana. To wannan karar ta isa haka. Kuma su irin kiristocin da suka yi wannan abu, akwai magana, akwai buƙatar manyan su hito hili su haɗa kai da 'yan ƙasa gaba ɗaya a zo a yaƙi wannan zahira. In za a kashe mu, duk a kashe mutane gaba ɗaya. Mu mun dai san lokacin ba za mu mutu sai lokacin mu yayi. Saboda haka wannan ba ƙaramar nasara ba ce na za mu samu, Nijar za ta samu 'yan uwa. Yawwa, yadda Nijar ta watsar da su Amerika, ta watsar da Faransa da sauran waɗannan ƙasashe, mu ma haka. Haka ne daidai. Idan ko ba haka ba ne, to billahi la ilaha illa huwa, ƙara a yi juyin mulki ƙasar nan, mu koma mulkin sojoji, sojojinmu su ƙwato mu daga Amerika. Ya fi. Wannan shine abin da ke ba gwamnatin tarayya shawara. Kawai sojoji su karɓi mulki kawai. Yawwa, ya fi sauƙi da a zo a yi mana kisan walakanci, babu gaira babu sabab. Mutanen da muke zaune lahiya da su, mun ba su su yi abin suka ga dama a ƙasar mu, su ko ba su, sun hana mu haƙƙin mu a kudu, kuma mun hankura duk a haka saboda addinin musulunci. To Allah Ubangiji ya muna magani. Ɓangaren kuma sauran al'umma, abin da muke kira zuwa gare shi ga al'umma gaba ɗaya shine sai a sa ma gwamnatin tarayya idanu. A sa mata idanu mu gani. Ai 2027 tana zuwa in Allah ya yarda. A sa mata ido mu gani. Shin za ta yi abin da ya dace zai kare rayukan 'yan Najeriya ko kuma za ta yi ba? Kuma gwamnati, kuma musulmi ɗin dan dai wanda suka kai ta akan wannan kujerar, banda kaddara Allah, musulmi su ne za a kashewa. To sai musulmi sai su sa masa idanu mu gani.
Su kuma annan arewa su ci gaba da ainihin abin suke son su yi na cin amana. Su gani ita dai amana dai ba wanda zai ci ta yi murna ya kira ni insha Allah, sai Allah ya ci amana, sai Allah ya yi sakayya, sai Allah ya yi sakayya. To Ubangiji Allah ya sauka.